Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata Barau Jibrin ya mika naira miliyan 7 ga tsohon shugaban karamar hukuma a jihar Kano, Fa'izu Alfindiki, yayin da ya ziyarce shi Abuja. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin, ya mika kuɗi naira miliyan 7 ga tsohon shugaban karamar hukumar birni, Honorable Fa'izu Alfindiki, a matsayin haƙƙinsa na gwamnatin jihar Kano da ta riƙe. An mika kuɗin ne a ofishin Sanata Barau da ke majalisar tarayya Abuja a gaban wasu manyan masu ruwa da tsaki daga jihar Kano, lamarin da ya janyo hankalin 'yan siyasa da masu bibiyar al'amuran. Sanata Barau ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa an hana Fa'izu Alfindiki wannan haƙƙi ne da gangan, ba don wani laifi ba sai don tsayuwarsa kan gaskiya da kuma kare muradin talakawa da yake wakilta a lokacin da yake riƙe da makamin. A cewar Sanata Barau, abin takaici ne matuƙa yadda ake tauye hakkin Fa'izu Alfindiki saboda tsayuwarsa da jam'iyyar APC da kuma al'umman jihar Kano. Sanatan ya ce irin wannan mataki zalunci ne ƙarara kuma barazana ce ga dimokuraɗiyya da 'yancin faɗin albarkacin baki. Ya jaddada cewa tauye ɗan ƙasa saboda ra'ayinsa na siyasa ko jam'iyyarsa da ya zaɓa abu ne da bai dace ba, kuma hakan na iya raunana tsarin mulkin dimokuraɗiyya idan aka bar shi ya tafi a hakan. Sanata Barau ya ce siyasa mai ma'ana irin wadda Fa'izu Alfindiki ya yi ita ce ginshiƙin ci gaban ƙasa, domin tana gina adalci da tsare-tsaren muradin talakawa ba tare da la'akari da tsoro ko matsin lamba ba. Barau ya kara da cewa wajibi ne shugabanni su ringa kare irin waɗannan mutane masu tsayawa akan gaskiya, domin su ne ke ba dimokuraɗiyya ƙarfi da armashi. A baya an ji labarin cewa gwamnatin NNPP ta biya haƙƙoƙin tsoffin shugabannin hukumomi da kansiloli da suka yi aiki a gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje. Duk da haka, ana zargin tsohon shugaban karamar hukumar birni na Kano bai samu komai ba. Da yake jawabi bayan karɓan kuɗin a Fa'izu Alfindiki ya bayyana jin daɗinsa da godiya ga Sanata Barau Jibrin, inda ya ce wannan mataki ya sake tabbatar masa da cewa APC jam'iyya ce da ta dace ya tsaya da ita. Ya ce tun bayan faruwar lamarin yana cikin cikakken tabbacin cewa jam'iyyar APC ba za ta yi watsi da shi ba, duk da ƙalubale da ya fuskanta saboda ra'ayinsa da tsayuwarsa kan gaskiya. Alfindiki, wadda ya taɓa zama hadimi a majalisa, yana cikin waɗanda suke yakar jam'iyyar NNPP a Kano. Ya bar ofishin chairman ne a shekarar 2024. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.